'Yan Tijjaniya da dukkanin al'umma baki ɗaya, bal dukkan musulmi, bal dukkan wani arne ko da bai musulunci. Shehu Ibrahim ya ba da sako, ni kuma zan isar da wannan sako, zan shiga cikin hadarin shehunanmu ma zuwa gare ku da dukkanin yan uwana matasa baki ɗaya. Shine me yau an wayi gari ba ma makiya Shehu Tijani ba, ba waɗanda suke ba su dariƙa ba, ba su faila ba, mu da ke da'awan mu 'yan Tijaniya, 'yan faila, mu ne kuma masu zagin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk wanda ya zama yake zagin Shehu Ibrahim, har ka taba ji ya zagi Shehu Ibrahim, dan wana kai yadda kana mu'amala da shi, kai makiyin Shehu Ibrahim ne. Domin Sayyidi Ali karamallahu waja yana cewa mutum duka masoyanka uku ne, makiyanka kuma uku. Su wane ne masoyanka uku? Masoyinka da soyayya ya gudana tsakanin ku ɗaya kenan. Sa'annan masoyin masoyinka masoyinka ne. Masoyinka na uku shine makiyin makiyinka, masoyinka kenan. Makiyanka kuma uku ne. Farko makiyinka da kiyayya ya shiga tsakaninku, makiyinka ne. Wane ne makiyinka na biyu? Shine masoyin makiyinka. Don Allah, kana da wani kana so Shehu Ibrahim. Sa'annan wane ne makiyinka na uku? Shine wa? Wanda yake makiyin masoyinka. Wanda ke kin masoyinka shi ma makiyinka ne. To kana da wan kana son Shehu Ibrahim, amma kuma kana ta mu'amala da wanda yake kin Shehu Ibrahim kuma yake zagin Shehu Ibrahim, kai ba dan Shehu Ibrahim ba ne, kai ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Ga abin da Shehu Ibrahim ya ce a gaya muku. Shehu Ibrahim yana magana zuwa ga masu zaginsa, yana cewa: biyun Rasulillah kahfi wa malja'i, fama mubgil al-abd al-haqir bi rabbihi. Yace da alfarman manzon Allah, wanda yake shine kogona, wanda nake shiga in samu aminci, wanda yake malja'i, shine mafakana. Ji Shehu Ibrahim ya ce, fama mubgil al-abd al-haqir bi rabbihi. Yace wallahi duk wani makiyin wanga bawa walakantacce Ibrahim Inyass, ya ce duk makiyi na ma bi rabbihi, wallahi ba zai yi riba ba rayuwarsa duniya da lahira. Ka je ka duba cikin diwani, fama mubghidul abdil hakiri bi rabbihi. Sai ya kara kasa ya ce me? Nasihatu liman yabghi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihi. Shehu Ibrahim ya ce ina nasiha, ina nasiha liman yabghi salamata, ga dukkan wanda yabghi salamata, yake kaunan kuɓuta, duk wanda ke son rayuwar shi ya je lafiya lau, ya kare duniya lafiya, ya je ya haɗu da Allah lafiya lau. Wal ula, wanda ke bukatan ya ɗaukaka, to ina mishi nasiha, yuhalli anil maddahi min kulli qadih, to ya kiyayi wanga madahan annabi da dukkan wani suka da zargi. Ya kiyayi wanga madahan annabi. Wane ne madahan annabi? Ya ce to duk wanda yake bukatan kuɓuta rayuwarsa na duniya da lahira, duk wanda ke bukatan ɗaukaka, to wallahi ya kiyayi wanga madahan annabi. Min kulli qadihi, daga dukkanin suka. In kai wasa ka soke ni, Shehu Ibrahim ya ce wallahi ba za ka yi riba ba rayuwanka na duniya, ba za ka yi riba ba rayuwanka na lahira. Sa'an nan mu ji inda ke da ban tsoro.
Ya mutu.
Shehu Ibrahim ya yi muntakimu.
Ya mutu bi
Ya yi muntakimu ga dukkan makiyinsa mai zaginsa. Me Shehu Ibrahim ke faɗi har wa yau cikin diwani muke karantowa. Dan wani an kai gada ma ka je ka ɗauki diwani ka duba. Harful kaf. Shehu Ibrahim ya yi addu'a muntakimu ga dukkan makiyinsa mai zaginsa, mai ci masa mutunci. Shehu Ibrahim ya ce yana roƙon Allah, wa ahlik aduwi akhazihi wa muzikirahu amitu sari'an ba'da an sitru mukutik. Inji Shehu Ibrahim ya ce Allah ina roƙonka Allah ka hallaka makiyina, ka kashe shi. Mu ma mun ce duk makiyin Shehu Ibrahim mai zagi, Allah ya hallaka shi. Duk masoyin Shehu Ibrahim ya ce amin. Shehu Ibrahim ya ce ahazihi, Allah ka kunyata makiyina.
Amin.
Mu ma mun ce duk makiyin Shehu Ibrahim mai zagi shi, Allah ya kunyata shi. Shehu Ibrahim ya ce wa muhu zikirahu, Allah ina roƙo makiyina ka shafe ambatonsa a duniya, a ban kasa. Mu ma mun ce duk makiyin Shehu Ibrahim, Allah ya shafe ambatonsa. Shehu Ibrahim bai saya nan ba, sai ya ce amitu sari'an. Allah ina roƙo makiyina ka kashe shi da sauri. Cikin diwani ne, ga limamin bari-bari, ga ainihin na'ibi, ga manyan shehunanmu, ka je ka duba cikin diwani ka gani manasiku ahlul widad, harful kaf. Shehu Ibrahim ya ce amitu sari'an, Allah ina roƙo ka kashe makiyina da sauri. Bai tsaya nan ba, sai ya ce ba da an ci turuhu, amma Allah kar ka kashe shi haka kawai, kamin ka kashe shi sai ka tona asirin shi, ka kekketa asirinsa. Ba da an situruhu. Mu ma mun ce duk makiyin Shehu Ibrahim mai zagi Shehu Ibrahim, Allah ya tona asirinsa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce wa ahlik aduwi akhasimi wa muzikirahu amitu sari'an ba'da an situruhu hutik. Abin da ke tabbatar da wannan kuma ya baka kwanciya hankali, kai masoyi Shehu Ibrahim na gaskiya, Shehu Ibrahim kan yabar duniya don ya gaya maka addu'a ga fa Allah ya karɓi. Shi yasa mu duba duk makiyan Shehu Ibrahim yaya suke karewa. In ka gane su kana ga me shi gashi nan da kamala ya sa riga, sai ka ga rigan ma bai masa kyau. Duk mai zagi Shehu Ibrahim, duk makiyin Shehu Ibrahim, duk wani abin da zai yi kaga kamar bai da tasiri. Ga shehunai maluma da yawa a cikin birnin Kumashi. Don Allah makiya Shehu Ibrahim nan wanda ba su yarda da Shehu Ibrahim ba su mika wuya ba, waye ci su wake jin sunansu? To haka kai ma, kai da kake zagi Shehu Ibrahim, kake kiyayya zuwa ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce kamin in bar duniya duk abin da na roki Allah, Allah ya yi mini. Abu ɗaya ne Allah bai mini ba, illa an amuta bi kaula, sai dai mutu kaula shine na roki Allah, Allah ya ce wannan Ibrahim ba zai maka ba. To kaga Shehu Ibrahim ya gwada maka duk addu'an ga da yayi Allah ya karɓi. Wai duk abin da ya roki Allah, Allah ya yi masa. Addu'an ga ba shi ciki, yana ciki, sai dai ya mutu a kaula shine Allah bai yi masa ba. A ƙarshe Shehu Ibrahim, mu dai ba mu da wanda ya kai Shehu Ibrahim balle ya fi shi. Shehunan mu, maluman mu, iyayen mu da Shehu Ibrahim suke takama, da Shehu Ibrahim ne suka baje koli aka ji sunansu, komin su duka cikin Shehu Ibrahim ne sun yi fana'i. Shehu Ibrahim ya ce kai zan tambaye ka, kai mai ido, wahala absarat ainaka misliya sa'ira suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Ya kai mai ido da kake ganin ababa, zan tambaye ka, hal absarat ainaka misliya, shin idanunka ya taba ganin iri na Ibrahim Yas? Idanunka ya taba ganin iri na Ibrahim Yas? Babu. Shehu Ibrahim ya ce suluki, a wurin suluki sanin Allah, ka taba ganin masanin Allah saliki irin Shehu Ibrahim? Ba shi. Wa jazbi, wurin jazaba, akwai wani majuzubi kamar kamana ji Shehu Ibrahim? Ba shi. Wani ulumu fuyudu, wurin ilimi ne a rinka bayani, ilimi na farara. Shehu Ibrahim ya ce ka taba ganin malami iri na? To Allah ya kara mana soyayya Shehu Ibrahim, Allah ya kiyaye mu da makiya Shehu Ibrahim, Allah ya kashe mu cikin soyayya Shehu Ibrahim. Hadha wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum